Dawo Madina zuwa gaishe ku abin da ke nan da furzar. Madan ni ba ba dan halina ba ki mun hakan na zube gar. Idan har masoyin ku ne wallahi abin yana ƙara girma. Raki ba ni tsara wajen begen ki ta inda ba na zatuna. Madama duk ta inda zan yi banki ki bayyana in gaske farkina. Da cikin jiki kika wallo in ta.
Lallai a cikin jasadi dai tsoka ba ta rayu ba sai da jini, kuma haka jini ba zai zauna ba sai da tsoka. Wannan matafiya ta masoya manzan Allah ta ambato da take ƙarƙashin Sheikh Malam Hafiz, wannan ƙungiya ce wadda take kowa ya riga ya shina akwai soyayya Ahlul Baiti. To daman kamar yadda Allah subhanahu wa ta'ala ya nuni da faɗin manzon Allah sallallahu alaihi wasallama, dukkan abin da kake so kana tare da shi. To don haka muna neman alfarma ta Ahlul Baiti ga baki ɗaya bisa wannan matafiya da kuke tafi da ita ta ambatan yaban manzon Allah sallallahu alaihi wasallama. To ta ku ce, amma fa mu mata mu ci, dan da abin da za ku motsa muna buƙatar ya kasance da hannunmu da kuma motsinmu da motsin al'ummarmu. Sakamakon ku yanzu ku Allah ya nufa ku riga ku yi masa yaƙi, ku yi masa jihadi a doron ƙasa. Don abin da kuke jihadi ne ba na wuƙa ba kuma ba na abin nan ba, jihadi ne kuke kira irin annabi yadda ya kira da hikima, kuke bayyana annabi waye, kuma kuke faɗan martaban manzon Allah da martaban 'yan gidan shi da martaban 'ya'yan shi da sahabban shi. To wannan abu ne wanda ya kamata dukkan wani Ahlul Baiti da yake Najeriya ga baki ɗaya ko waɗansu gurare su ba ku haɗin kai a cikin wannan matafiya. Sakamakon wani fitintunu da muka tsinci kanmu a cikin ƙarshen zamani, yanzu ta kai ta kawo ƙasashen duniya da waɗansu mutane a cikin nan Najeriya tunaninsu ko da yaushe ya za su kulle martaba Ahlul Baiti, ya za su kulle abin da ya shafi hasken gidan annabi. Sai ya kasance ana saka mutane shubha cikin zuciya, sai ka ga hasken a gaban ka sai ka ce ba ma hasken ba, sai kuma ka ga duhun ka tafi ka je ka kama shi ka ce shi ne hasken. To wannan al'amarin lallai mu ba za mu iya fita mai wani abin da kanmu ba, amma wannan abin da ake duk inda muka ga wata ƙungiya da take ban manzan Allah, to muna alfahari da ita, kuma muna fatan wannan abin da kuka riga kuka yi, Allah ya riga ya kama hannayen ku ya miƙa shi ga manzan Allah tare da mu ga baki ɗaya, kuma Allah ya ƙara kusanci, Allah kuma ya ƙara so da ƙauna. Assalamu alaikum.
Sun shiga jikinmu, kuma ya gabatar da maganganu da shi da mai gabatarwa kamar buƙata ce, to suna miƙo buƙatar ni kuma ina jin kunya, ina jin nauyi, wanda dama mu bayan ku ne, bayan ku ne. Eh, kuma dama Allah cikin ikonsa bai ba mu ikon yin wannan aiki ba sai da ya mai da mu bayan ku. Da haka insha Allah ta'ala waɗannan fitintunu mu dama da ma mu Allah yake maganin su, kuma insha Allah zai ci gaba da maganin waɗannan fitintunu da mu. Kuma in Allah ya so duka abin da aka motsa a wannan ƙungiya, lallai in an neme mu ko ba a neme mu ba ma in mun ji lallai za a gan mu. Haka kuma duk abin da cibiyar ambato za ta motsa, dama tare ma ai ake dama. Eh, ba na jin akwai kafar da muka ɗaga muka ajiye ba tare da kun yi izini ba. Eh, to insha Allah ta'ala haka za a kasance alfarma annabi da 'ya'yansa insha Allah. Assalamu alaikum wa rahmatullahi.